Alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Mu gina alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya. Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Alaƙa, alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gini mai karko a duniya, kyakkyawan zato, matsayi da zuciya, sannan mu kauda hayaniya. Mu yi amfani da lokaci kar a canza aƙidar gaba ɗaya. Oh. Kulla alaƙar gaskiya. Ita alaƙar gaskiya kafin ta rabe akwai wuya. Komai wahala ana tare ta makar ɗaurin tsintsiya. Ita alaƙar gaskiya ita ke ware 'yan hayaniya. Sannan alaƙar gaskiya ita ke sa maraya zuciya. Kyakkyawan zato shi kaɗai yakan canza duniya. Duniya. Mu gina alaƙa, mu gina alaƙar gaskiya, mu kulla alaƙa, mu kulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa. Alaƙa, alaƙa.
Ka tsorata ne?
Ƙwarai na tsorata. Tsoro wajibi ne ga dukkan musulmi.
Tunda ka san da haka, shi yasa bai kamata ka shiga hurumin da babu ruwanka ba, saboda gudun halaka.
Wani hurumi kenan?
Abin da ka faɗa min ɗazu da safe.
Na faɗa maka ne ai dan ka gyara.
Sai kuma gashi ne mutum ne wanda hankalin shi baya kwanciya, matuƙar wani ya san sirrina da yake a ɓoye.
Me hakan ke nufi?
Lokacin tafiyar ka yayi. Ta hakan ne kaɗai sirrina zai zama nawa ni kaɗai.
Kamal.
A ranka daɗe.
Me kuke a nan gurin ne?
Ayyukan muke duba.
Mu ma cewa muka yi bara mu zo mu kawo muku ziyarar bazata. Yasa ga mu kawai mun zo nan gurin.
Allah sarki.
To ya aikin naku?
Bari mu je, bari mu nuna muku wajajen. Bismillah. Mu je nuna muku wajajen.
Okay.
Ka. Mu ba mu taso mun koyi mummunan tarbiyya daga gare ku. Kuma a kullum Abba da Umma suna nuna mana cewa mai girmama na gaba da mu.
Gaskiya ne, ni ma shaida ce.
Amma a kullum an tawo sai ta rinka zuwa tana ciwo mahaifiyarmu mutunci har gida, wannan bai dace ba.
Wannan abin ya faru ne tun kafin a haife ku. Kuma kun riga kun san cewa mahaifiyarku tana da kawaici, tana da juriya. Shi yasa duk irin wannan abin yake faruwa.
Kaka, saboda tana da haƙuri, tana da juriya, tana da kawaici, sai kuma a ci gaba da muzanta mata?
To ai shi dama mutum irin wannan addu'a ne kawai za a bi shi da Allah ya kare mutum daga sharrinsa. Shi ne kawai abin da za a yi, shi ne mafita.
Kaka, idan zai yiwu, ke ya kamata ki dasa wannan abin aya.
An me kenan?
Ki duba ki gani fa, ni fa surika ce. Akwai irin abin da zan iya yi, akwai kuma abin da ba zan iya yi ba. Ba don kuma ba saboda mutane. Ka a sa ni a bakin duniya.
Yanzu dai menene abin yi don mu ba za mu ƙara yadda an ta Hauwa ta sake ciwo mahaifiyarmu mutunci ba.
Hajiya.
Ina jin ki Atine.
Sai gidan marayu na kusa da Gidan Ladi na Sidi suna buƙatar agaji na kayan abinci da littattafan makaranta na yara da kayan sawa da su sabulu da makamantansu.
To ba damuwa. Insha Allah zan yi wa Namir magana. In ya so sai a saya ko gobe ne. In Allah ya kai mu sai a tura musu.
To Hajiya.
Alhaji.
Hajiya.
Har ka fito?
Na fito. Ko ta magana da nake so in gaya miki Hajiya.
To.
Tun jiya na lura akwai wani abu da yake damun ki a zuciya. Kina sake tsage kin kasa gaya mu.
Ba komai Alhaji.
Na sani koma da akwai ba za ki gaya mun ba. Sai dai duk Allah ki daina ƙoƙarin sawa kanki abin da zai dinga damun ki. Kin ji ko?
Insha Allah za a kiyaye.
Na gode.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya ba da sa'a.
A kula da gidan.
Insha Allah.
Alaka, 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 alaka.
Amma ai ina ganin kamar an tura musu kuɗi da yawa domin wannan ai sun yi tsada da yawa.
Ni ma na faɗa ai, amma Hisham ya ƙi jin magana ta. Ya biye ma wani suka riƙa cinikin gadara da isa. Kowa baya so ya ce an kada shi.
Amma idan kin sanar da mu tun jiya da kuka dawo, kin ga da an san abin da za a yi akai.
Kuma gashi tun da ya tafi bank domin ya je tura musu wannan kuɗin.
Kaga a dai fatan Allah sa bai tura ba.
Aikin gama ya gama. Don tuni har na tura kuɗin.
Wannan shine ƙannan nawa da kake magana da kake tambaye shi jiya.
A?
Hisham kenan.
Oh, kai. Shine haka? Kai kai alhamdulillah. Ai da gani dimbili ya kama da mutum. Kawai.
Kamar ya kenan? Ni ne birin ko kuma ne?
Ba haka ba take faɗi ba. Hausawa ne suke yi wannan kalmar magana. Suka ce biri ya kama da mutum. Amma ni ba na ce da kai kai da biri.
Wannan shine malamin da yake.
Ce bai san ni ba.
Ok, shi ne wannan mutumin da yake yawan mun faɗa ina yaro.
Yanzu ma faɗan na zo maka. Yanzu ma faɗan ne ba za ka sha ba.
Na san har yanzu kana mamaki ban tona maka asiri ba, saboda je ka yi yunkurin halaka ni.
Kamar yadda ka gani aiki nake, zan so ka bar ni ka karɓa min hankali na gida biyu.
A daga lokacin da ka taɓo ni, daga lokacin ka raba hankalinka gida biyu. Ina so ka sani, Kamal, duk hatsabibancinka wani ya fi ka. Sannan shirin mutum a hannun Allah yake, ba a hannun wani ƙato ba, ballantana ya ce kwanan mutum ya ƙare.
Don Allah kar ka cika ni da surutu.
Surutu, surutu fa za ka sha shi yau, tunda ka taɓo baki mai magana. Zai rufa maka asiri saboda idan ka rufa asirin wani, Allah zai rufa maka naka asiri. Don haka ga shawara ta gare ka. Ka daina cin dunduniyar mutanen da suka baka hanyar cin abinci.
Duk sanda ka sake yin yunƙurin cutar da ni ko kashe ni, to ka sani sai na nuna maka a tsabibanci na a fili. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Duk wanda ya dakata rawan wani, wallahi zai rasa turmin dakar tasa.
Amma dai ina kallo ba zan bari wani ya kaskantar da sunan gidanmu ba.
Ban gane me kake faɗa, me kake nufi?
Da kuɗin gidan Alfindiki da kuma yadda al'umma suke kallon mu, ba zai sa mu kasa siyan fili kawai saboda wani ya taya da tsada ba, mu kuma mun gaza.
Abin da za ka kiyaye shi ne, kaga mu business muka zo yi, ba wai la'akari da wai gasa da mutane ba.
Kai haƙuri, kada ka ce na faɗa maka magana. Na san ba magana ake akan sunan gidanku ba, magana ake akan sunan gidanmu.
Kai Hisham, ya kamata ka iya bakinka. Na ga kana nema ka bar maganar da ake kanta yanzu ko? Kana nema ka shigar da cin mutunci ciki. Ka san ni kuma ba zan jure hakan ba.
Na sani, dama ai baka taɓa ganin laifin shi ba. Wannan baya yin laifi a idan ka dama. Wannan tunanin nake son mu canza.
Kai, Hisham, duk taro za mu taru ne duk mu haɗa baki ɗaya mu ta magana guda ɗaya.
Ni dai na yi abin da nake gani shine daidai a ra'ayina, idan kuma bai muku ba shikenan.
To wallahi wannan sai kun tashi tsaye, sai an yi da gaske, wallahi sai kun yi da gaske. Dama can ta'aziyya ya kawo nan gari. Na kuma ta'aziyyar na yi. Zan tafi, zan yi tafiya ta gida.
Ga wannan fayil ne na su Mr. Joseph, an yi approving ɗin payment ɗinsu.
Okay. To zan yi treating da wuri, zan duba sai a sa musu kuɗin su insha Allah.
Okay to.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shamsu.
Allah ya sha.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Mun haɗu da Khalid ya ce mun an yi approving payment ɗin su Mr. Joseph.
An yi approving don duk supplies ɗin da muka ba su sun gama.
Eh to, amma sabon contract ɗin da za su yi duka kuɗin za ku saka musu kenan?
A'a, za a fara sa musu kashi 60 ne.
A kan me?
Saboda umarni ne daga sama.
Ina son za mu haɗa kai da kai mai wani abu.
Haɗa kai baka ce?
Ƙwarai kuwa.
Lalle kana da mantuwa.
Kamar yaya kenan?
Ka manta class difference ɗin da yake tsakanina da kai?
A'a, kada ka ce za ka gaya min magana.
Ni in ka gaya min daidai ne kenan.
A matsayina na darakto a wannan kamfanin, na ba da umarnin a saka musu kuɗin su duka.
Hisham, a matsayina na accountant na Alfindiki Group of Companies, hakan ba zai yiwu ba saboda umarni ne daga na gaba da kai. Kuma kar mu sake yin irin haka da kai, ba na so.
Ƙanina.
Na'am.
Na tambaye ka, aka gaya min ka tafi ƙauye.
Wallahi mun je gaisuwar rasuwa ne da ni da umma na. Amma kuma babban yaya ka sani da muka je ko? Wani deal na je na tarar da wannan yaron ɗan gidan Alfindiki, Isham yake kowa mara kunyan nan. Ne hijacking ɗin deal ɗin.
Deal kuma? Wane irin deal?
Na fili ne.
To amma ƙanina, ya aka yi kasan sun je ƙauyen?
Ban san ma suna ƙauyen ba, kawai arashi aka yi. Yanzu nawa kuka ce musu?
Kamar yadda kuka sallama, miliyan 170. To mu ma haka muka gaya musu.
Yanzu labarin zai canza. Za mu samu fiye da haka a jikinsu. Biyo ni mu je ka ga yadda abin zai kasance. Yaya, muna zuwa sai na tadda Jibo yi sauri ya je sanar da Malam Baffa abin da na shirya. Shine na nuna ya je ya sanar da su akan na nuna musu tun farko mu ne muka fara taya filin nan.
To kuma da sun fasa bayan ka ƙara farashi fa?
Yaya, na san waye Isham yana da ɗagawa da jiji da kai. To wannan ne amfani shi na tunzura shi don yayi bajinta.
Wannan haka yake ƙanina. Gaskiya yanzu na yadda cewa ƙwaƙwalwarka tana ja.
A jinin ne ai yaya.
Aikinka yana kyau ƙanina.
Yaya, na ɗaura ɗamara da dukkan zuri'ar Alfindiki gaba ɗayansu.
Kamar ta yaya kenan?
Na yi abokantaka da Isham da ɗagawarsa da jiji da kansa. Ta nan zan bi in wargaza zuri'ar gidan Alfindiki dukansu.
Well done, my brother. Very proud of you.
Thank you babban yayana. To ni zan wuce.
Babu komai, bismillah.
Thank you.
Yaro yaro ne. Ka gama min nawa aikin, kai ma ka tarar da abin da za ka tarar.
Life is elegant with Benta furniture.
Dukan mai gida na cikin annashuwa a yayin da uwar gida ta ƙawata ɗakinta da manyan gadaje, falanta kuma da manyan kujeru. Haka ma yara na cikin nishaɗi a yayin da iyaye suka ƙawata ɗakunansu da gadaje da kujeru irin nasu. Babban jin daɗi na samuwa ga iyali a yayin da suka haɗu gaba ɗaya a kyawawan teburan cin abinci. Haka ma sarakai ba a bassu a baya ba wajen ƙawata gidajensu. Lakabi da ake min da suna Sarki Ali Nuhu yasa nake amfani da Royal Baku Sofa na Vento Furniture domin ƙawata gidana. Vento Furniture suna kawo manya-manyan kujeru na sarakai, wato Elif Royal Sofa, masu ƙawata fada da kuma gidajen sarauta. Muna da kujeru masu nau'in gurin caji da kuma gurin ajiya, wato Panamera Corner Sofa. Muna da functional bed sofa, wato kujeru masu komawa gadon kwanciya kamar su Safir Sofa, Luxury Sofa, Gama Sofa, Monza Sofa da kuma Vento Sofa. Ku ziyarci Venture Furniture don ƙawata ofisoshinku da kuma gudanar da aikinku cikin nutsuwa. Vento Furniture. Ku ziyarci shagunan Vento Furniture da ke Shop U1 Jabi Lake Mall, Abuja, 79 Allen Avenue, Ikeja, Lagos, da kuma 25 Glover Road, Ikoyi, Lagos, ko shafinmu na yanar gizo-gizo www.ventofurniture.com. Wataran na fito daga Yamai zani Maraɗi. Sai motata ta bani matsala. Nan take ta tsaya akan hanya. Bani da wani zaɓi illa in fito neman agaji. Ina fitowa, na dubi gabas, na dubi yamma, ban ga abin hawa ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bullo. Na tambaye shi mafita. Jim kaɗan sai gani a cikin mota na ci gaba da tafiyata. Haka na daure na liƙa kallon ƙauyuka da dajin da muke wucewa har bacci ya ɗauke ni. Ban ankara ba sai na ji an ce mun iso Maraɗi. Na fito ina farin ciki da annashuwa. Ko kun san wace mota na hau? Emma Transport ne. Sannan wanda ya ɗauko ni ashe babban manajan su ne. Emma Transport, motoci masu safarar mutane da kayayyaki tsakanin garuruwa kamar su Yamai, Dogon Dutse, Madawa, Tesawa, Maraɗi, Zandar, Konni a jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashe kamar Benin Republic, Togo, Ghana da kuma Najeriya. Motocin Emma Transport suna da wajen cajin waya, AC, talabijin, Wi-Fi wato Wi-Fi, sannan inganci da biya wa fasinjoji buƙata. Emma Transport, jin daɗin ku shine alkawarin. Albishirinku jama'ar Kano da kewaye, muna gabatar muku da sabon katafaren gidan man Salbas Oil and Gas wanda ke kan titin BUK Road, dab da ƙofar famfo a cikin birnin Kano. A wannan katafaren gidan mai za ku iya shan mai a farashinsa na daidai ba tare da ƙari ba. Sannan akwai kan famfo da dama wanda zai katse muku hawa layi, kuma ana sai da mai Kullum awa 24 ba tsayawa. Bugu da ƙari, akwai wajen aski da gyaran gashi. Ga kuma supermarket na sai da kayayyaki da kuma gurin cin abinci, haɗa da lubbe inda ake juyan baƙin mai da gyaran mota. Sannan akwai ATM, suna kuma karɓar POS ko kuɗi. Mega station na Salbas Oil da ke kan titin BUK Road a ƙofar famfo shine ɗaya tak irin shi a cikin birnin Kano. Ku garzaya da motar ku domin tabbatarwa idonku. Salbas Oil and Gas, BUK Road, ƙofar famfo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ha, lafiya na kun shigo ofis yau kuma ko sanarwa babu?
Ba lafiya ba ya Namir.
Ka kira Isham don mitin ɗin nan da shi za a yi shi.
To. Hello, Hisham. Da Allah ka shigo ofis yanzu nan.
Ina jin ka ɗan albarka, ɗan gata.
Umma, nawa malam Baffa ya ce miki za a sai da filin nan?
Har ka mance? Miliyan 170 na ce a sai da shi.
To ni na sai da shi miliyan 190.
Ha? Ya aka yi hakan ɗin ta kasance kuma?
Ai dalilin da ya sake gana daɗe kenan ban dawo ba, saboda lokacin muna buga ciniki ne da su.
To yanzu sai aka yi yaya, sun biya kuma?
Umma, ai ban sanar da ke ba tun jiya sai da na ji alat tukunna.
Alhamdulillahi, gaskiya ne. Dama kai ne kake da jarunta da ƙwazo da himma da hazaƙa irin ta mahaifinka.
Aba, haka na ji jama'a suna ta faɗa.
A ya wuce wai. Da yayansa kai kaɗai ne ka gado wannan abu.
Sarki Umma na. Allahu akbar.
Allah maka albarka.
Amin, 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 Umma na.
Ai ni na san ba za ka sha nono na kai ra ƙasa ba. Ka taɓo kashin arziki kuma dama dan arzikin ne kai. Kuma ka gada. Wallahi baka gaji tsiya ba.
Na gode.
Eh.
A gabana fa ta ci mutuncin Hajiya. Ko ganin ido na bai sa ta raga mata ba.
Shine dalilin da yasa na ga ya kamata a dasa mu wannan abin.
Wato ku kenan da kuka fara hankali yanzu kenan. Ni tun ina ɗan ƙarami na shiga ganin abubuwa da yawa wanda take yi wanda bai kamata ba. A gabana an ta wata ciwo Hajiya mutunci ya fi so a irga.
Gaskiya ni ban kalli wannan abin a matsayin cin mutunci saboda maganar da ta zo da ita.
Saboda wannan maganar da ta zo da ita ya kamata a saurare ta?
Ya Hisham, ai bata zo da sigar da za a saurare ta ba.
Ya kamata ki san a gaban wa kike.
A to ai gaskiya na faɗa.
Kai ma ya kamata ka san a gaban wa kake.
Ni ban ga abin tattaunawa a nan ba. In dai akan wannan maganar ne to ina goyon bayan an tawo.
Amma ya Hisham, saboda baka so a auri wata shine zaka ba da dama a ciwo mahaifiyarmu mutunci?
Ni dai ina kan bakana.
Khadija. Ummi. Ku yi haƙuri.
Alaƙa, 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 alaƙa.
Halo, barka dai mutumina.
Hello my guy, aka yi? Da fatan kuna nan lafiya.
Wallahi na ga shiru ne ya isa na ce tsayan kira ka mu gaisa.
Ok, Allah sarki, na gode sosai.
Sannan kuma bayan haka da ɗan ƙoƙon barata. Eh, ina so ka ɗan ban dama ne mu ɗan fita wani outing haka, mu ɗan hangi out.
To wannan ai ba wani abu ne, normal.
Ba matsala. Ina godiya da karɓar wannan gayyatar tawa da kai. Zan tura ma address ɗin wajen.
Oga, yanzu wannan yaron abin da yi mun a gidan yari shikenan ya ci banza.
Roja kenan. Matsala ta da kai, hanzari.
A bari ya huce. Shi yake kawo rabon gaja.
Ka zuba ido.
Akwai fita fa, ina son za mu tafi wani joint.
Fita kuma? Kamar yaya?
Eh,
Ba ka ce mun daina zuwa joint ba?
Gayyatar mu aka yi.
Gayyata kuma.
Ƙwarai kuwa. So mu ɗan hanzarta koya.
Ni fa wallahi da gaske nake, ina mamaki. Ina mamakin kalamanka da kuma dalilin tsayuwar mu a nan. Ni fa na matsu na ga wannan wace isasshiya ce.
Ah, kai ma ka san cewa tunda baka yadda ba shi sa na kawo ka nan gurin domin ka tabbatar. Wannan magana da ke gaya maka fa Hajiya na riga na sanar da ita, kuma na san cewa wannan saƙon ya isa gurin Alhaji.
To amma kana ganin baka gaggawa ba, gaba ɗaya yaushe ku haɗu?
Khalid, ka san waye ni. Ka san ban da lokacin wani tsayawa shirita ko kuma shirme akan macen da bata taka matsayin da nake so ba ko? Sannan kuma duk wani qualities na mace da ake buƙata ni nake so ta kasance tare da ni, ta haɗa shi. Domin Allah sa fata na shine yadda nake jin ta a raina, ita ma ka take ji na ranta. Sannan yadda nake kwaɗaita ta kuma, ita ma ka take kwaɗaita ni ko da a bayan idona ne.
Allah ya sa da abubuwan da kake faɗa da gaske kake yi, ba wai kana faɗa ba ne don ka ja hankali.
Yaushe kike fito kuma?
Ina ganin fitowarta, kawai na barka ne kai ta zuba.
Yawwa abokina, gaya min haka yake zuba ko da wani lokaci?
Gaskiya ba haka yake ba. Ban taɓa ji ya gaya ma wata mace haka ba. Hakika lokacin auren ki yayi. Kin ga wannan da yake gani, matashin da yake gani, dattijo ne. Magana ɗaya yake yi. Idan aure zai yi, to da gasken aure zai yi.
Waye wannan?
Wannan? Wannan Usaini na ne, sannan kuma Amini na ne, kuma ɗan uwana, Khalid.
Ka ce Maryam ɗinka ce.
Ai wanda ke gani ma ya fi ƙarfin Maryam.
Au, haka ka ce?
Sosai kuwa.
Hajiya, ni fa ba kuɗi ba ne damuwa. Damuwa ta in na tuna wani abu raina yana ɓaci. Zuciyata takan yi baƙi. Idan na tuna yadda Umma Ruƙayya take faɗi tashi wajen neman na kanta.
Kaga, idan ka sake min maganar wannan matsiyaciyar matar, zan keta maka rigar alfarmarka.
Hajiya, yanzu fa duniya ta canja, an ci gaba. An daina irin wannan tunanin. Bawan Allah nan da ke kishinsa ba baya rayu. Hajiya, bari in gaya miki wani abu. Idan da ma Alhaji yana rayu, abubuwan da su Umma Ruƙayya suke na san sai ya fi alfahari da su akan ke da kike kishinsa. Hajiya, dan Allah, ki zo mu haɗa kai mu kawo ƙarshen zuriyar Alfindiki. Ni fa duk mutumin da zai ban gudunmawa, shawara ko addu'a dan ganin bayan zuriyar Alfindiki, to ina maraba da shi kuma ba zan mance da shi ba, kuma wannan mutumin ya cika cikakken masoyi. Hajiya, yadda suka zama sanadiyar barin Alhaji duniya, ni ma na ƙudiri niyya wallahi sai na ɗau fansa a kansu.
To yanzu me kake so na yi? Ni ma so kake na je na sayi gonakin?
Hajiya, ba gona za ki je ki siya ba. Amfanin gonar za ki je ki siye ga baki ɗaya kansu girbi. Idan kuɗi ne Hajiya baki da matsala. Ni kuma zan share miki duk wata hanya da za ki samu sauƙi. Ni kawai abin da nake so da ke, ki amince ki ji.
To, in na amince ni me za ka amince min?
Duk abin da kike so Hajiya.
Aure nake so ka yi.
Oh, Hisham. Dama rai kan garai.
Idan da dalili ba.
Zan iya zama?
A, ki zauna a kaina.
Kaɗan ɗaga mata ƙafa.
To wani irin magana ne wannan? Ya ci zo ba ga gurin zama ba? Dole sai ta yi min magana?
Sorry bro, ba haka ake ba. Su mata 'yan alallaba ne. 'Yan alallaba su.
Kar ka damu. In dai wannan ne, na saba. Ni sunana Amina. Kaifa?
Ni sunana Awwal, amma ana ce min Cesa.
Wow, nice name.
Thank you. You are welcome.
Ina so ki faɗa min burin da yake cikin ranki game da ni.
A zahirin gaskiya, kai ne burin raina. Ba na fatan neman wani irin ka. Zuciyata ta aminta da kai a matsayin ka na mijin aurena.
To ina so ki faɗa wa 'yan gidanku cewa za mu zo tambaya.
Tambaya? Wata irin tambaya?
Tambayar neman aure mana.
Da wuri haka? Ai na ɗauka za ku bari sai mun ɗan kwana biyu tukunna.
A bari ya huce.
Shi yake kawo rabon wani.
Haka kace.
Ko ba haka bane?
Ita Hajiya kawai ana zaune lafiya sai ta kawo wani magana aure. Haba.
To amma mai gida ya kamata ce kayan aure.
Kaga dakata, ni kawai yanzu neman kuɗi ne a gabana. Dage, me nake gani haka?
Namir ne mana da abokinsa da kuma yarinyar na Halisa.
Mugina alaƙa, mugina alaƙar gaskiya, makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, mugina alaƙa.
Yanzu dai a taƙaice kenan alfarmar ka na ci har na zauna a nan.
Kar ki damu. Duk abin da yake faruwa tsakaninku zan ƙoƙari in daidaita.
A'a, ba a shiga rigiman wayannan mutane biyun fa.
Wallahi kuwa. Amma ka shiga kunya za ka ci.
Ko ma menene dai, ni dai zan jarraba in gani. Kin ji ko? Kar ki damu.
Ya ku na gode.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.